Akwai takardu guda biyu masu matukar muhimmanci da zan karanta su, jama'a su bayar da kulawarsu sosai da sosai. In ka ji ta farko, kar ka tafi har sai ka ji ta ɗayan. Wannan takarda ta farko, wata baiwar Allah ce ta rubuto ta daga university. Ta ce, "Assalamu alaikum malam. Mahaifina ya hana masoyina ya aure ni don shi talaka ne. Ni kuma wannan bai dame ni ba, saboda yana bin musulunci sawu da kafa, kuma yana ɗan kasuwancinsa, na tabbata zai iya samun abin da zai rike ni da shi. Ni kan ko kusa kasancewar shi talaka bai dame ni ba. Ko da a cikin rumfar zana zai zauna da ni, ni na yarda ya aure ni ya zauna da ni, arziki na Allah ne. Kuma mahaifin nawa ya ce da ni, sai kin yi digiri, kin ƙara tsada kan in aurar da ke. Idan kin yi karatu ba za ki sha wahala ba, ko da bayan mutuwata ko mutuwar mijinki, a rayuwarki, rayuwa fa akwai wahala a yau. Ni kam wallahi ba na son kowa sai shi wannan saurayin, kuma wallahi na matsu a yi mana aure ba tare da ɓata lokaci ba, amma dole na bi ra'ayin babana don ina jin tsoro da kuma kunyarsa. A dole ya saka ni jami'a, amma abin haushi da takaici shine akwai wata club, wato ina karantawa ne yadda ta rubuta. Akwai wata club a cikin jami'a ta sirri ta munafukan malamai da 'yan iskan ɗalibai maza da mata da lalatattun manyan gari. Ajandar su abu guda ɗaya ne tak, shine sun rantse wa shaitan cewa sai sun yi disvirginin ɗin duk wata budurwa a jami'a, ko 'yar wace ce kuma ko ta halin kaka, ta hanyar ƙawaye, kuɗi, yaudara, dabara, tsoratarwa, sihiri, ƙarfin tsiya. Ma'ana duk wata 'ya da ta je jami'a sai an kama ta an kawar da budurcinta ko da ƙarfin tsiya. Akwai wannan ƙungiyar ta sirri a yanzu a cikin jami'a, ta ƙunshi waɗansu daga cikin malaman jami'a da waɗansu daga cikin ɗalibai maza da mata, kuma ana amfani da kowane irin abu. Malam, dan Allah ka yi bayani gamsassu akan wannan tambayoyi ta gidan TV da rediyo a cikin Ramadan. An fi sauraron da kuma ɗaukar nasiha a cikin wannan wata. Ko Allah zai sa mahaifina ya ji ya wa'azu. Tambayoyin nawa su ne: Malam, yanzu idan na faɗa hannayen waɗancan fasikan, Allah ya kiyaye, shin zunubin nawa ne ko na mahaifina? Abu na biyu, labarun raping, tana nufin fyaɗe a jami'a, ɓoye su ake yi domin gudun jin kunya da tsoron ɓacin suna. ‘Yan mata ko da an yi musu fyaɗe ba sa faɗa, don sunanki zai ɓaci kuma za ki ta jin kunya ana ganin ki da abin. Ta ce amma kusan 95% na budurwayen jami'an nan an lalata su. Ta ce da rana tsaka ma akan kama yarinya budurwa cikin mota a yi nesa da ita daga inda idon mutane suke a cikin jami'a, a yi lalata da ita, sannan a ba ta ƙwayoyin hana ɗaukan ciki, kuma a ce da ita ko yaushe in kika buƙaci irin waɗannan ƙwayoyi akwai su kyauta, kya iya holewar ki yadda kike so. Wasu matan daga nan fa shikenan sai su zace cikin tafarkin lalaci ta hanyar shan waɗannan ƙwayoyi. Tambayar anan ita ce, shin amfani da irin wannan magani, shin ko ba kisan jariri ba ne? Na uku, malam, me yasa ba kwa yawaita nasiha akan ire-iren waɗannan matsaloli? Ina tsoron Allah zai tambaye ku, ku malamai. Wallahi yawancin iyaye gafalallu ne bisa ababen da ke faruwa ga 'ya'yansu mata a jami'a. Ai ko yaya mutum ya yarda da 'yarsa, akwai hatsari a cikin al'amarin, tunda akan lalata su rana tsaka da ƙarfi da yaji ba don suna so ba, ba wai don su 'yan iska ba ne. Malam, dan Allah ku yi kasa-kasai na musamman akan hatsarin karatun 'ya mace a jami'a. Misali, munafukan malamai suna kayar da 'yan mata daga jarabawa idan sun ƙi miƙa wuyansu a yi lalata su. Amma waɗanda suka miƙa wuya kuwa tun da farkon fari ba za su faɗi a jarabawar ba. Don Allah, ci ko faɗuwa na 'ya mace a jarrabawa ta jami'a ba ya zama abin tada hankali ba ma idan an ce 'yarka ta ci jarrabawa ba? Ko da ƙoƙarinta ta ci jarrabawan, ai wannan zai kawo zargi.